Gashi na fa kuna gani an jawo cece kuce fiye da yadda kuke tunani. Mutane an cika, an cika, an cika, masha Allah. To kuna ganin wannan tafiyar za a yi nasara? Sannan kuma a cikin su waye shugaban ƙasar? Gashi na dai kun gani Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi da Peter Obi. Kristan suna ta kan jin daɗi, mutane da yawa suna ganin to wannan tafiyan ya fi na Tinubu. To sai dai abin da muka gani, gashi na dai jama'a, masha Allah. To ana ta kan ce kar a zaɓi Tinubu, kar waye waye. To kuma kuna ganin wannan, ni damuwa na a cikin su waye shugaban ƙasan, waye vice president? To gashi nan dai, masha Allah, Allah dai ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. A cikin su waye kuke so ya zama shugaban kasa, waye kuke so ya zama to vice? To kuma shi Baba Atiku ya ne tafiyar shi? Na gani a comment section suna cewa da Atiku kaza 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 kaza. Bari dai na dan saka muku comment ku gani. Amma dai to gashi nan dai kun ga mutane fa an zo an cika. Gashi nan dai ana ganin kamar an ba ma wasu tsoro. To Allah ya sa mu dace, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a cikin su. Amma a tsakanin su waye kuke tunanin zai zama shugaban kasa, kuma ko waye kuke son ya zama shugaban kasa? Saboda na ga wasu suna cewa ya kamata a ba wa Peter Obi dama, wasu kuma suna cewa Kwankwaso ya daɗe yana wannan kaza kaza. Bari na sa muku comment ku gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, comment na farko a nan ke cewa "Kwankwaso as the president because he's more competent than Obi. You can't compare what he did 4 years in Kano to what Obi did 8 years in Anambra. Incomparable." To a nashi lissafin, a nashi tunanin, Kwankwaso ne ya fi cancanta. Ya ce ba ma haɗi, saboda ba za a haɗa aikin da Kwankwaso ya yi a Kano da aikin da Peter Obi ya yi a Anambra ba. To shi ne gashi nan comments daban-daban, amma comments da ke kasance yake cewa "Obi had 5 million votes in the last election while Kwankwaso had 2 million. Your point is not valid." Wato wanda yake taka masa birki ya ce a lokacin da aka yi zaɓe, zaɓen da aka yi a baya, Peter Obi yana da miliyan 5, shi kuma Kwankwaso yana da miliyan 2. So ba za ka ma ce wannan abin da ka kawo irin bai ma ba ka ma kawo wannan magana ko ya za a saka. To gashi nan dai comments na farko anan ke cewa Atiku da Kwankwaso dai. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban, wasu kuma suna ganin wannan tafiyan shine wanda zai iya rushe su Baba Tinubu. To amma ku a naku tunanin me za ku ce? Dan wasu suna ce ba ma ƙara maganar Muslim Muslim ticket, ba za a ce wai Atiku da Kwankwaso ba, dukan sun aka lura suna da taurin kai. To irin abin zai yi sai a hankali, haka dai masu comment section suke cewa. Amma ku a naku tunanin waye ya cancanta, wa kuke so mu zaba?